Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu sake kasancewa da ku. Suna Abubakar Adam Fito, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Ga ni ga abokina mun ƙadawa wannan masan ko karo nawa ne ba? Karo nawa ne wannan?
Wallahi ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ba ban san da iya karo na nawa ne ba.
Bahagon Alkawoje da ke tare da shi daga ɓangaren gurin maɗa, kuma Bahagon Alkawoje kamar yadda aka saba mun tattauna a Maraba, kuma ya faɗo jihar Kano, amma kuma a nan inda muke tattauna da Bahagon Alkawoje ya yi wata gagarumin nasara inda ya buge Autan Mamman. To a lokacin ni ina so in ji Autan Mamman shi ya buge ko buge shi aka yi? Bahagon Alkawoje, barka da kasancewa da kai.
Baraka dai.
Yawa. Bahagon Alkawoje, ya ka samu wasa a dan? Wani irin ƙalubale ka samu? Ka ci kasa, kai ma ka ba da kasa. Wanne ya fi yawa, da bugewa da wanne da bugewa da kai?
A bugewar da na yi gaskiya shi ya fi yawa. A in an ce bugewar da na yi, in an ce alama su ai da kira ban ɗaukan dukan la.
Ko?
A ba.
Mutum nawa ka buge nan?
Kai, wala ni ban sa adadin su ba. Gaskiya ni ban sa adadin su ba.
Wanne ne wanda aka yi maka a dawowanka nan wanda ka ji kamar ka bar gari?
Abin da aka yi min.
Eh, kisan da aka yi maka ji kamar ka bar gari.
Kisa da aka yi a gaskiya a wannan karo. Ni kan gaskiya ba yi min wannan kisa ba.
A gaban mai maka?
Wala to ai ba wata kisa ce yi min ba. Wanda tunda ai sace shi ne, sace ne sai na gura na ko nan bai daga ba sai na zabu na tashi.
Wanda aka yi baka nake magana, bari in zo wanda aka yi muku, amma bari in dawo. Ka buge a wata Mamman, ka taɓa buge a wata Mamman na ba ko sai wannan karan ne?
Allah ni ban taɓa buge shi ba. Ban taɓa buge shi, bai taɓa buge ni ba sai wannan karo, shi ma sai wannan karo. Ko wani mu sai wannan karo ya buge ni.
Amma kun taɓa dambe?
Muna dambe mana.
Ba wanda taɓa buge wani?
Eh, sai wannan karo.
Wasu za su iya cewa wai kila ka buge a wata Mamman ne, kila wai dan yanzu kila a ce kila hannun shayi ba ya yi sanyi ba kamar da ba. Ko a wata hannun a wata Mamman yana can kamar yadda aka san shi dawa, ba wani abin da canza.
A to wanda ya ce halin shi ba kamar na da ba, ya taya shi mana yanzu ya gani, ya gwada shi ya gani yanzu.
Shi ma ya ji.
Eh, ya gwada shi ya jiya.
Ya ka ji ganin cewa wannan wasan da aka buga kamar wasan kila baka yi tsammanin ma kisan zai zo ba, ko dama can ka zo da zuma cewa ka san wannan kisan zai zo?
A gaskiya ban yi tsammani ba kisa za ta zo, ko ba gaskiya ba. Amma dai ka san an dambe ya taka dambe buri ne ya buge. Sai dai abin da Allah ya hukunta dole da shi za a yi amfani. Ko ba gaskiya ba. Amma ban tunanin zan kashe shi ba. Ko ba gaskiya ba. Sai dai na zo da ƙwarin akan zan buge shi, ma zo da ƙwari akan zai buge ni. Haka sai Allah ya bani za na buge shi.
Sai gashi ya kaji ka taɓa kiran da ka ji daɗi ko kuma akwai kishin da kai wannan suka fi wannan wanda ya ce Bahagon Alkawoje sun fi burge shi fiye da wannan kisan, ko wannan daga cikin kisan da za a ce ya burge Bahagon Alkawoje?
A gaskiya akwai kisoshin da na yi kan waɗanda na ji daɗin su da waɗanda sun ga biya, amma ita ma wannan na ji daɗin ta. Amma akwai kisoshin da na yi waɗanda na ji daɗin su fiye da haka. Ko ba gaskiya, amma ita dai na ji daɗin ta gaskiya.
Daga lokacin an ce ka ƙi mashi fansa daga sani?
Eh to, in sun je na ba shi wanza ban ce ba ƙarya ba, saboda tun lokacin ban samu lafiya ba. An kai wajen gyara hannu har ya so biyu an kai wajen gyara. Tun na ɗaure hannuna, na ɗaure ƙashi ne gare ni ko sai ya goce. Tun na ɗaure hannuna sai ya goce. To tun zan nan
Ka ce tun lokacin da aka yi wannan baka samu sauƙin hannu ba, hannun ka ke ciwo.
Wallahi tun zan na hannu ke ciwo. An kai wajen gyara har so biyu. An kai wajen gyara har so biyu. Hannu na in na ɗaure hannu na ɗaure hannu na sai ƙashin na ya goce. Har yanzu. Yanzu kamar ina so in tafi gida ne wallahi, saboda hannu na ga dai kamar ina anan abubuwan da aka yi anan kamar ba za su yi ba, dole sai na je gida.
Kenan ganin da ake kamar ka rotse ba rotse ba ce.
Ni Allah na fi ƙarfin roƙe ma dambe ni. Idan na roƙe ma dambe mutane kawai kamar kowa faɗi na shi ra'ayi, ko ba gaskiya ba. In na roƙe ma dambe har na ji na kaƙi ma dambe, to gida zan tafi. Sai in koma gida ya zaman ni na.
Lokacin da ka zo da Ramadan ya yi aiki akan yaronka, ka gane shi?
Wani dogon biyawo? Eh.
Ya kaji?
A na ji baƙin ciki gaskiya.
Ka yi ƙoƙarin ka amso dan man kai ba ko ka nemi Ramadan ko buga bai yadda ba?
To ai dambe ko dambe ka diba dambe gani, wallahi dogon biya yayi ƙoƙari. An nuna mai gas ne. Bai saba damben Kano ba sai wannan karo. To a wasai a wannan karo yayi dambe. Sannan aka nuna mai gas, ai sai turmi na biyu aka buge shi. Ko ba gaskiya ba.
Yanzu idan ka dawo wannan, su waye a gaban Bahagon Ali Kawoje a ce idan ka je kai wannan jinya hannun ka wuce?
A ina je na yo jinya hannu na warke na dawo. To ni duk wanda ya kara, wanda duk wanda ya ce na iyawa, ni kawai da shi zan yi. Ni ban da duk wani ɗan dambe wanda nake ɗauka ma alwashi. In na samu in ce a'a, ni kawai duk wanda ta haɗa.
Kawai ina yi inda ɗan dambe ne mai naɗe hannu, dole da ya riga ya kama ya ce yana iyawa, to kawai sai a yi.
Yanzu me burinka a wannan harka ta dambe? Saboda na ga cewa kai ma shekaru sun ja, ko baka fara haƙura ba?
Ba su ne a wallahi gaskiya ni yanzu buri na kawai idan Allah ya kai mu na yi aure, wannan dambe ya so in bashi.
Ba gane shi ba?
A gado shi ne, amma dai kawai na so in bashi saboda ai ina akwai kuma yara suna sun taso, ko ba gaskiya ba? Kaga ka taho yaro ne, ka san ma lokacin da aka haife shi, ko kuma yana ƙane gari, ka san lokacin da aka haife shi, kana yi tun bai san komi ba har ya riga ya san ya fara yi, tun kana yi har ya riga ya kawo yana an sama da to me da ka hankura.
Ko kuma shi wanda kake ganin da ana gaishe dan ya fara an so dan mai jaba kugu.
A ba to yaro ne ka zo, yaro ne ka san lokacin da aka haife shi yana ƙasa gare ka da yawa, ka zo ka kamo dambe ya ce ya tare ma, ko kuma ka yi dambe an kashe ka, ya je ya tara ya yi kisa. A ba ai wannan abun ya yi yawa mana. Ko kuma mai baka matsala kai wanda kila ya duk kuka yi dambe yana baka matsala, to shi kuma yaron bai mai sai ba kan gomi ba. To ai tun ya kamata mutum ya yi nazari yau da gobe, abubuwa shekaru sun riga sun ja, kawai mutum ya daina ya rage, ko kuma ya daina in yana daina. Ni kawai yanzu idan Allah ya bani sa'a daga bana zuwa baɗi, in Allah ya taimake ni na samu na yi aure, to insha Allah ina tunanin dan na gaskiya zan abin nan.
Suwaye wanda kake ganin cewa za su iya bai gurbin Bahagon Ali Kawoje a cikin gurbin?
A gurin maɗa kutu wannan kai na to gaskiya kaga wannan dai, wannan mai ƙarin galawo shi dai, in dai Allah ya kai mu daga nan ma zuwa baɗi, in dai muna da yawanci rai babu wata matsala da ta gito, insha Allah shi zai koma gurbi na. In Allah ya sa da gurbi na shi kan babu ma tantama, shi kan zai da gurbi na.
Ya so shi?
Mai ƙarin Bahagon Ali Kawoje wanda suke kira Songo.
Ɗaya kenan.
In Allah ya sa da shi kam babu tantama shi zai dawo gurbi na, sabida ɗana na ba wai na wani nesa nesa ba, ɗana na gidanmu guda da uban shi da ni komin mu guda, gidanmu guda. Sannan duk abubuwan da ka sani ana yi min shawarwari da ake bani a dambe da target da ake da mi da mi da da ake bani, to shi ma za a yanzu za a koma kan shi ana yi mai.
To masu kallon mu, ku ta bibiye da bibiye mu, za mu kawo muku hata dan mashi wannan yaro mai ƙarfin Bahagon Ali Kawoje ɗin. Muna fata Allah ba Bahagon Ali Kawoje lafiya. Muna godiya a madadin shi zuwa Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.
Yawa yawa, na gode ƙwarai. To mi yetti ƙwarai wallahi jama'are yette an ga Allah gal ne mi addu'a min kenya fijon wajen, insha Allah rabbi bai ganin Bahagon Ali Kawoje shi zai gani Bahagon Ali Kawoje in Allah ya sa yadda. Ina tabbaci Alhaji Usman Malabin, mi yetti ƙwarai kuma don Professor Kawoje, Hajiya Madina Yamai, Alhaji Yaya Kashi Akari, ina muku fata alheri da fatan kwana lafiya.